Masarautar Alƙaleri ta samo asali ne daga zuwan Alƙali Malam Haruna, wanda ya fito daga masarautar Misau saboda wasu dalilai, inda ya taho ƙasar Bauchi a zamanin Sarki Ibrahimu ɗan Malam Yakubu, sarki na biyu a tarihin sarautar Bauchi. Alƙali Malam Haruna ya zo wajen Sarkin Bauchi Ibrahim ne don neman ya ba shi dama ya nemi inda zai zauna. Da ya samu wannan amincewa daga Sarki Ibrahim, sai ya dubi gabas da garin Bauchi, inda ba kowa daga zakuna sai dabbobi.
Wannan masarauta dai, kakannin kakanninmu sun taso daga Misau ne, suka zo nan Alƙaleri, suka zo Bauchi. Lokacin Sarkin Bauchi Ibrahim shi yake sarauta. Sarkin Bauchi Ibrahimu shi ya haɗa shi da mutane, aka zo aka ba shi wani, ya duba ya ce ya yi masa. Lokacin ƙungurmin jeji ne, ba komai sai zakoki sai shakkoki a wannan wurare. To, Alƙali Haruna dai lokacin da ya zo nan bai samu kowane gari ba sai wani ɗan ƙauye gabar da wani gari mai suna garin Mainau. Shi kaɗai ne ya samu. Arewa da mu sai Fulfulde tsohuwa kawai ya samu a nan. Lokacin Sarkin Bauchi Ibrahimu ya ba shi bayi, ya ba shi shanu wanda zai zauna da su. To, kuma Alƙali Haruna yana tare da bayi da sauran 'yan uwansa lokacin da ya zo nan. To kuma akwai ƙauye kudu da Alƙaleri wanda shi ma ba kowa abin sai zakuna sai jeji. Alƙali Haruna ya ajiye bawansa mai suna Bente. To shi ne ake kiran garin Bente, ake gaya masa yanzu. To bawansa ne mai suna Bente. To bawan ya ce yana jin tsoron zama a gurin nan, ga ya ce ka zauna, ba abin da zai same ka. To ya zauna. To lokacin nan akwai ƴan uwansa wanda suke tare da su. To kowane ɗan uwansa a lokacin ya ba shi gwana, ba wanda bai da gwana a guri. Kuma har Bare-bari suka zo da Fulani suka zauna a guri. To amma duk ƴan uwansa kowa na da gwana a Tarangari. To shi Alƙali Haruna dai mutum ne, malami ne, muhimmin malami. Kuma tasowansa daga Misau, akwai ɗan husumiya da suka soma da alƙali wani ɗan mai sarautar Misau. To ɗan husumiyar da shi yasa dalilin tasowansa kenan ya komo nan ƙasar Bauchi. Har Sarkin Bauchi ya ba shi guri ya zauna.
To ko za ka iya sanin me ya fito da shi daga can ƙasar Misau?
Eh, akwai dalili. Dalili dai yana ganin shi alƙali ne. To yana zama alƙali, to sai ɗan sarki Manga sai ya garari shi akan shi ɗan sarki ne. To sai ya laifi, da ya laifi aka kawo ƙara, to ni zan gaya maka gaskiya. Ka san ni alƙali ne kuma zan faɗi gaskiya da na faɗa. Ko da babanka ɗan sarki, in dai huce bai kanka zan maka hukunci. To akan haka ya masa hukunci, shi ba alƙali, ya masa hukunci. To shi kenan sai ya ce shi kuma insha Allahu in dai yana da rai babansa ya mutu, in kuma shi alƙali yana da rai, insha Allahu in an naɗa shi zai abin nan, zai yaƙe shi. To shi kenan zama zama kuma sai ubansa ya mutu. To da ubansa da ya mutu, sanda za a je naɗi sarauta lokaci a Sokoto ne. To suka tafi naɗi. To shi ma Alƙali Haruna akwai almajirinsa da da ƙafa yake tafiya. To ya ce to in sun kwana kamar nan Alƙaleri, ai kamar shi ya kwana kamar Masuri. Masuri ne kenan sarki, shi kuma ɗin kai zama tazara kai yawa. Suna zuwa in sun isa, in suna isa shi aka naɗa, kai sauri ka zo ka gaya mini. To aka je ko sai aka naɗa shi ɗin. To maza maza sai ya dawo ce to gashi gashi malam. Shi aka naɗa. Kenan ya ce to kenan to lokacin in ya tattara kayansa, ya nufi wajen Sarki Bauchi Ibrahima, ya kai masa shakwa. To shi kuma Sarkin Misau da aka naɗa shi, daga zuwansa ma bai zo kuya sai ya nufi gidan Alƙali Haruna ya samu alƙali ya tashi. Da gama hidimar sarauta sai ɗauki mata gidansa da wajensa wai a zo su zo wajen Sarkin Bauchi Ibrahima, a haɗa shi da 'ya'yansa su zauna da bayansa ne ba wani abu. Kuma ga alƙali farko ya gaya wa Sarki Ibrahima ya ce in ya zo ma Ka ce na zuba abincin aljihunka, ka ce ba zan koma wajensa ba. Ko kuma aka yi, ya zo din aka yi magana, shi kenan ya ce ya zuba abincin kayan cikin aljihuna, sai dai ka yi haƙuri. To daga baya zo da gangane ma kuma dai abu ya gagara. Ka ji sai da taso da Misau ya zo Alƙaleri.
Sarkin Alƙaleri Malam Haruna ya fara zama a wajen a shekara ta 1870. Da zamansa sai wajen ya zama alƙarya. Aka riƙa kiran wajen garin Alƙali. Daga bisani aka koma kiran wajen Alƙaleri a bakin Bare-bari, abin nufi garin Alƙali, wanda a yau wannan masarauta take da shekara 142 da kafawa. Alƙali Malam Haruna dai asalin Bafulatani ne wanda ya zauna a wannan gari da ya kafa mai suna Alƙaleri, ya kuma hayayyafa, ya kuma shafe shekaru 16 yana sarautar wannan gari daga 1870 zuwa 1886.
Kansa dai shi Alƙali na ya shekara 16 yana mulki. Yau, sai ɗansa.
Bayan sarkin Alƙaleri Malam Haruna, sai ɗansa Tukur Haruna ya gaje shi a matsayin sarkin Alƙaleri na biyu, inda ya shafe shekaru 14 yana sarautar wannan gari daga 1886 zuwa 1900. Sarki na uku a masarautar Alƙaleri shine Malam Ahmadu Haruna, shi ma ya shafe shekaru 4 yana sarauta daga 1900 zuwa 1904. Daga nan sai Sarki Malam Muhammadu Almustapha, sarki na huɗu, shi ma ya shafe shekaru 4 daga 1904 zuwa 1908. Sarki Malam Ahmadu na biyu shine sarkin Alƙaleri na biyar, wanda ya shafe shekaru 16 a wannan masarauta tun daga 1908 zuwa 1924. Cikin ikon Allah, duk waɗannan sarakuna da aka lissafa, Allah ya karɓi rayuwansu a cikin gidan sarautar Alƙaleri, amma banda Sarki Ahmadu na farko wanda ya rasu a garin Madina. Sarki Malam Abdulkadir ya shafe shekaru 56 a matsayin sarki na shida a wannan gari daga 1924 zuwa 1980. Sarki na bakwai a jerin sarautar Alƙaleri shine Sarki Malam Muhammadu Gidado, mahaifin Alhaji Lamaran Muhammadu Gidado, Marafan Alƙaleri. Ya shafe shekaru 12 a wannan masarauta tun daga 1980 zuwa 1992. Sarki mai ci yanzu shine Alhaji Muhammadu Abdulkadir, wanda ya kama sarauta a matsayin sarki na takwas a cikin jerin sarakunan wannan gari na Alƙaleri tun daga ranar 1 ga watan Yuni 1992 zuwa yau. Uku daga ƙarshe a jerin sarakunan wannan masarauta na Alƙaleri jikoki ne ga Sarki Haruna, suka haɗa da Sarki Malam Abdulkadir, Sarki Malam Muhammadu Gidado, da na uku sarki mai ci yanzu, Alhaji Muhammadu Abdulkadir. Bugu da ƙari, wannan masarauta tana da littafa guda 26 waɗanda suka haɗa da unguwar Ajiya, unguwar Baba, Nainawa, unguwar Sarkin Shanu, unguwar Sarkin Tasha, Felfelu, Mai Madiri, Masuri, garin Sarkin Takai, garin Sarki Yamma, garin Sarkin Kudu, Gunciguni, Gagau, Tarangadi, Kaigamari, garin Mainau, Balayari, Londo, Kafi, Yalwan Arewa, Galanwo, Gorando, Dumbo, Warra, unguwar Malam Baba, Wura Bauchi.
Alƙaleri suna da yawa. Ainihi akwai irin su Madaki, su Galadima, Sarkin Yamma, irin su Sarkin Takai, irin su Sarkin Mai Madiri, irin su Sarkin Tarangadi. Waɗannan duk suna ƙarƙashin masarautar Alƙaleri ne. Akwai irin su Korondo, irin su Dumbo, yawwa, irin su Warra, irin su Galanwo, irin su Yelwa Arawa, irin su Londo. Duka waɗannan suna ƙarƙashin masarautar Alƙaleri ne. Su ne wanda aka nannaɗa kamar cikin gari Dama yana da ajiyansa, akwai ajiya, akwai mai anguwa. Mai anguwa shine, su ne masu anguwanni. Mu lokacin da muka tashi ɗin, su ne kawai masu anguwanni a nan a da ɗin. To amma a yanzu da yake kullum abu gaba yake ci, kuma sarautar ƙara bunƙasa take yi. To a nan an nannaɗa a wasu ma an ƙara su, akan mai anguwa Noma, mai anguwa Tanko, yawwa, irin mai anguwa Baba. Mai anguwa Ajiya kan dama ya gaji babansa, kamar shi da mai anguwa Baba sun gaji iyayensu ne, waɗannan dama can iyayensu na cikin wannan fada ɗin. To suna daga irin cikin wannan fada. Yawwa.
To ya za ka bayyana dangantakar masarautar Alƙaleri da masarautun da suke kusa da ku?
A haƙiƙani dangantaka tun daga kakanninmu da suka tashi da sauran masarautu suna zaman lafiya har ya kawo ga yanzu. A waɗannan masarautu da suke duk tarayya da suke kusa da Alƙaleri, mun tashi mun samu duk sarakunan nan suna zaman lafiya tsakaninsu. Ba a taɓa, mu dai a rayuwar mu taɓa samun wani abu ya shiga tsakaninsu ba, ko sun yi musayya. A irin su Gwaram ne ko irin su Badara, wannan ba mu taɓa gani wani abu. Kullum ana zaman lafiya, ya zama dangantaka tsakani koyaushe. Duk abun da ya tashi za su gayyaci sarki, sarki ma abun da ya tashi zai yi a nan zai gayyace su, kuma duk za su amsa gayyata, shi ma zai amsa gayyatansu insha Allah. Tun da aka tashi haka ake.
Sannan wannan masarauta ta yi iyaka da ƙasar Fali ta kudu, ta gabas da ta arewa ta yi iyaka da ƙasar Kirfi, sannan ta yi iyaka kuma da ƙasar Gwaram a ta yamma. Shin ko a wannan masarauta tana da wasu ayyukan ci gaba da suka samo asali?
Akwai kasuwan da shi Alƙali Haruna ya soma kafa. Ana ce da gurin Lumel Baya, anda kasuwan shanu na take. Bayan nan bawansa ne. Ya sa sunan Lumel Baya. To shi ne da akwai kasuwan shanu ana ci, sai ta lalace. To daga baya kuma sai Allah ya sake ɗaga kasuwan shanun nan na Alƙaleri. Yanzu an kawai anda Lumel Bayan ne yake nan aka kafa kasuwan shanu. To bayan Lumel Bayan aka kawo gidan gwana a wannan filin. Aka kawo ma gidan gwana, aka gidan gwana gun da malaman shanu da komi, da malaman shanu da komi a wannan gurin. To shi ma ya lalace. To da ya lalace shi ne Allah ya kawo kuma aka sake kasuwan shanu. Ita ne ta bunƙasa a nan, duk ba kamar kasuwan shanun garin nan. Kai dalilin wannan kasuwan shanu ne tun da Alƙali ya kafa Lumel Baya, ga kasuwan ta gaji gurin, ta zama babban kasuwa. To Alƙali Haruna ne ya kafa wannan gurin ma, kasuwan sunan Lumel Baya. To daga nan kuma bayan sa aka komo da kasuwa cikin garin Alƙaleri. To a cikin garin Alƙaleri nan arewa da mu ɗin nan, to kasuwan sai ta ƙasaita, sai aka ɗaga ta, sai aka koma kasuwan anda take yanzu. Yanzu ma ta ƙasaita. To kai kasuwan Alƙaleri ta zama kasuwan buhuna, kasuwan shanu, kasuwan buhuna, ta dai ƙasaita, ta ninka abin da ya ninka da. To muna fata kuma za ta cin gaba cikin ikon Allah.
Ƙasar Alƙaleri tana da albarkar noma, don haka manomanta suna noma kayayyakin abinci wanda suka haɗa da gero, masara, dawa, wake, gujiya, kankana, shinkafa, riɗi, rogo, rake da dai sauransu. Bugu da ƙari, ɓangaren kasuwanci kuwa ba a bar su a baya ba. Suna da babbar kasuwar buhunhuna ta cikin kasuwa da kasuwar dabbobi. Har ila yau, wannan masarauta tana da addinai.